Kotu an taɓa zuwa akan wa'annan maganganu, magana ma tana kotu na neman haƙƙinsu, a ba su haƙƙinsu. To don ya zo ya biya su haƙƙinsu shine ya zama ya bazatar da kuɗin jihar Kebbi, ya tausaya musu ne irin halin da suke ciki. Ba ho kyauta ya ɗauka ya ba su ba, a'a, haƙƙoƙinsu ne a doka ta ƙasa ta tanadi cewa wa'annan haƙƙoƙin a biya su. To don ya zo ya biya su, to wanda ke ƙorafin inda shi yana cikin tsohon kansilolin, me zai ce? A sunana Ɗantani Dio Turakin, wakilin Sarkin Zuru, kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Zuru, kuma a ɗan jam'iyyar APC daga jihar Kebbi. Tun zamanin da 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 mutane na bin haƙƙinsu, ina magana tsohin kansiloli ne na jihar Kebbi, har zuwa yau da nake magana da kai, gona ya tausaya masu haƙoƙinsu, ya tattaro haƙoƙinsu gaba ɗaya, ya ba da dama kusan biliyan 2 da wani abu ya ce a biya su. Sannan wasu su zo wai su suna ƙorafi wai ana banzatar da kuɗin jihar Kebbi saboda ana biyan jama'a haƙoƙinsu. Ashe ba jama'a ne ke gabansu ba, su kansu kawai suka sani. Domin duk wanda ya taimaki wanda bai da, duk na san akwai tsohin kansilolin da na san wani ko abinci yanzu bai iya ci, to an ce haƙoƙin shi na da a biya shi haƙoƙin shi, wai ya zama matsala, wai har ya zama abun propaganda. Ashe jama'a ba za tausayi. Saboda haka ina kira ga jama'ar jihar Kebbi su san jam'iyyar ADC a jihar Kebbi jam'iyyar da ke za ta zo ne ta halaka ku, ta kashe ku. A in har dai wani zai hasada don za a taimaki wani, to ban ma ga unhanin mu'amala da shi ba. Saboda haka wannan yana daga cikin alkawalin da gwamna Dr. Nasiru Kauran Gwandu ya ɗauka cewa mai haƙƙi za a ba shi haƙƙin shi. To gashi nan an shaida, tsohin kansiloli ga sunan za su shaida su ansa haƙoƙinsu. Wannan haƙoƙinsu ne, ba kyauta ya ba su ba.
Shi ja hankalin shi Dr. Nasiru Kauran Gwandu na fidda waɗannan maƙudan kuɗaɗe wajen biyan tsaffin kansilolin?
Saboda ko da ya zo akwai fayil ɗinsu a ƙasa a teburin shi, suna bi har kotu an taɓa zuwa akan wa'annan maganganu, magana ma tana kotu na neman haƙƙinsu, a ba su haƙƙinsu. To don ya zo ya biya su haƙƙinsu shine ya zama ya bazatar da kuɗin jihar Kebbi, ya tausaya musu ne irin halin da suke ciki. Ba ho kyauta ya ɗauka ya ba su ba, a'a, haƙoƙinsu ne a doka ta ƙasa ta tanadi cewa wa'annan haƙoƙin a biya su. To don ya zo ya biya su, to wanda ke ƙorafin inda shi yana cikin tsohon kansilolin, me zai ce?
Yanzu dai ana nufin jihar Kebbi ba ƙorafi.
Ƙorafi ba shine nake so in gaya maka, ba mu taɓa gona ba fa irin Dr. Nasiru Kauran Gwandu wanda zai zo abin da aka ce aka nemi alfarma ya ce a yi, kuma bai ɗagawa wurin nan bai yi ba sai shi. Saboda haka sakarkaru sun zo sun yi gwamnati sun wuce, ba a ce ƙala ba, sai shi da ke yi. In muka ce za mu hito da irin wannan ƙorafe-ƙorafe, wallahi Allah ma sai ya tambaye mu, kuma mun butulce ma Allah, saboda Allah ya ba mu wanda ke sauraren magana. Ai an yi wa'anda ko magana ba sa saurare ma, baka ma isa ka je ka kai musu ƙorafi balle su saurare ka.
Wasu irin abubuwa kake ganin al'ummar jihar Kebbi za su tsammana daga shi mai girma gwamna kafin ƙarewar wa'adinsa?
A dama a lokacin yaƙin neman zaɓe akwai matsaloli kala-kala a jihar Kebbi wanda mai girma gwamna ya ɗauki alkawalin zai iyakar ƙoƙarin shi. Akwai matsalar tsaro, akwai harkar noma, ilimi da hanyoyi da ruwan sha da sauransu. To ina mai tabbata maka duk waɗannan tsaro dai kowa ya san halin da tsaro take ƙasa, ba magana gona ba ne. Gunda gononi na da damar da za su yi harkar tsaro, wannan ya zama ruwan dare ba ma ko a Najeriya ba, a Afirka kai amma duniya baki ɗaya. Wannan rashin zaman lafiya ya zama siyasa ce ta duniya baki ɗaya. To saboda haka shi gona yana nan, duk abin da manoma suna jin daɗi, taki a kawo taki a raba a cikin farashi mai rahusa, a raba ma kyauta, abinci a bada tallafin waɗanda ke cikin ha'ula'i, duk matsalar da za ta samu ko na ambaliya ko wani abu, za ga gwamnati ta kai tallafi. Haka ake so shugaba kuma ya je wurin ko ya tura wakilci. Haka ake so ka taimaka ma waɗanda suka taimake ka, domin talaka zuwa ga shi mai girma gona an yi taimake ni ne in taimake ka, domin duk wanda ya je hakuriya ya taimake ka ka zama inda ka zama, kai kuma in ka zama wurin nan alƙawalin da ka ɗauka kai maka cika. To ina mai tabbata maka ba mu taɓa gona a jihar Kebbi wanda in yayi alƙawali ya cika ba irin Dr. Nasiru Kauran Gwandu ba.